Na yi nadama, na yi nadama.
Na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama.
Salamu alaikum. Haba ya sai. Me yasa tun jiya ka kasa samun nutsuwa da sukuni? Abinci da zaka sa a bakinka ma ka gagara. Don Allah ka yi haƙuri. Ga ruwan shayi na kawo maka, ka tashi ka sha. Ko don ni ma in samu sauƙin abin da yake damu.
Na yi nadama.
Ba yunwa nake ji ba. Shi yasa ba na buƙatar cin abinci.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka ci abinci ne.
Na yi nadama.
Dan Allah ki bani in ji da abin da ke damuna. Tun daga jiya duniya ta zama mun sabuwa. Farin ciki na ya kushe. Hasken da na saba gani tun daga jiya ya koma duhu. Allah, gani gare ka.
Haba ya sai. Kar ka sa kanka a cikin damuwa da hukuma a yayin da ni kuma nake cikin farin ciki. Saboda burina ya cika.
Dole ne Farisa ki faɗi haka. Tunda ciwon ba a cikin keke ba.
Ni ku nake jin ciwo da zafi da raɗaɗi a cikin ruhina saboda da na rasa ka a matsayin mijina, uban 'ya'yana wa'inda zan haifa nan gaba, to da ban san ya zan yi ba. Allah shi kaɗai ya san karatu da yi da ya sa hakan zai sa ni iya auren juna.
Farisa, kina hauka ne? Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ni na haukace ne a daidai lokacin da na kamu da ciwon sanka, kuma ba zan taɓa fasa daina furta maka kalmar so ba har sai lokacin da kai ma ka amince ka furta kana sona. Ga abinci nan, idan ka ci ka sha sai ka yi wanka ka kwanta ka huta. Na barka lafiya. Bye bye.
Ba ni da mafita, Allah kai ne ga.
Didon. Amma fadara tana neman ta ci gida.
Wallahi ni kaina wannan lamarin nema yake canza min ƙwaƙwalwa.
Amma ka nazarci wannan takun.
A shi yasa na nemi shiga hurumin tasu domin mu ɓadda kama.
Amma kana ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
Eh to, ko bai haifar ba, hakan da muka yi zai taimaka wajen kawar da zargi daga kanmu.
Farisa san taɗi ne kawai. Saboda ‘yar uwarka ce, shi yasa muke kallonta. In ba da haka ba, da mun koyar da ita darasa.
Kawai kar ka damu da wannan. Ina nan ina nazari a kanta.
Didon, zaman kurkukun nan ne ba na so.
Sabiu kenan. Sabiu kenan.
To ma zan bace. Kin ga an yi zuwa.
Yata, za ki tafi kenan? To don Allah ki bai da hankali ki yi karatu. Kin ga irin gwagwarmayar da muka yi da mahaifinki a cikin gidan nan. Don Allah kar ki ban kunya. Ki tsaya ki yi karatu, ki dage.
Zan yi ƙoƙari insha Allah na ga na cika miki maradinki.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Sannan kuma Umma, za ki same ni a cikin jerin mata masu bin umarnin.
Kai, da na ji daɗi wallahi. Ne dake albarka.
Amin Umma.
Dawo.
Ina wuni Abba?
Lafiya. To, jami'ar kenan. Shine an fara sa wani ɗamammun kaya da wani uban tubaro a fuska kamar wani adaka. Allah ke. Dai ta namu ido.
Ina fatan za ka yi farin ciki da karanta wannan wasiƙar. Ni ce taka Farisa, uwar 'ya'yanka nan gaba ƙiris. Dalilin rubuta maka wannan wasiƙar shine don in sanar maka cewa zan shiga wata sabuwar rayuwa. A yayin da za ka furta cewa kana sona a gaban iyayenmu. Da fatan za ka shirya tsaf don amsa da kuma furta wannan amincewarka a matsayinka na uban 'ya'yana nan gaba.
Dama na gaya miki, ki shirya tsaf gobe idan Allah ya kai mu, ke ma za ki shiga gwarama soyayya. Domin kuwa na san wannan abin kin daɗe kina jiransa.
Dama dalilin da ya sa na rubuta maka wannan saƙon kenan. Ka huta lafiya. Bye bye.
Bye bye.
A dalilinmu na kirawo ku a nan shine ba tare da ɓata lokaci ba, domin yanke shawara haɗa ku aure tsakaninka da Farisa.
Abin da kai ka faɗa gaskiya ne kuma ya cancanta hakan. Allah kuma ya saka da alheri. Sa'id, wannan haɗi da aka nemi an yi shi ne ba don kuma saboda ka saki jikinka da gidan nan. Ka zamanto kai ma Ɗan gida ne, duk inda ka shiga ka fita ka san cewar tabbas kai ɗa ne a cikin gidan nan. To shi ne dalili don ka saki jikinka, mun nuna maka cewar kai ɗa ne ba wani abu a cikin gidan nan, ya kamata a haɗa ku auren.
Ko da shike ba a cirewa yaro abinci a baki, ko kana da ta ce ne Sa'id? Na ga ka yi shiru.
A'a, Abba.
Hajiya, kin ji yaron nan ya nuna fa lalle hakika.
A'a.
Ya ji kunya.
Ka kai ba baka sani ba fa. Ni fa na fa sani fa. Na ce maka na harbo jirgin. A'a, na gano su ni tuni. Da ba suna so. Wani da kake ta ɓata lokacin ƙauna a zauna a wani tattauna a gaya musu sun sani suna so da ma. Sai dai kawai a ce musu an saka lokaci nan da lokaci kaza. Shi ne kawai ya fi cancanta.
Gaskiya Abba, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alheri. Saboda irin yadda aka rene ni, aka mun gata, aka mun abin da duk abin da uba zai wa ɗansa. Tsakanina da ku ba jayayya, duk abin da kuka ce shi za a yi.
To ke uwar abin nan azarbabi, ba abin da zaki ce?
Ashe dama haka soyayya take?
Ai dama sai da na gaya miki ki shirya tsaf, domin kuwa za ki fuskanci kanki a gwara soyayya. Wannan kaɗan ma kenan, mai yawar kuma sai lokacin da aka mallaka miki.
Taɓija. Na zata lokacin da ake tambayan ka, za ka ce ba ka suna ne, da ban san ina zan sa kaina ba.
Tabɗijan, wane ni? Ai ba irin ki ake wa tantama ba a fagen soyayya.
Gaskiya furen da na daɗe ina gani a hannun wasu suna riƙe da shi. Ni ma yau gani ina riƙe da shi a hannuna. Gaskiya burina ya cika.
Ko dai ki ce burinmu ya cika, domin kuwa na san cewa yau za a sake mun suna.
Suna kuma?
Ƙwarai. Ko dai ban isa ba ne?
Ai ka wuce ma haka a gurina. To, wane suna ka fi so daga yau sai in fara kiranka da shi?
Sunan da kika fi kowa sanin da zai faranta mun zuciya har ya sa manta da kaina.
My love?
My love is usual.
My one?
Saura kiris.
My bread?
Yawwa, kamar kin zo wurin.
To me tukuici?
Tukuici? Miki dariya da haƙuri da. Yawwa.
Wato Alhaji Ali, abin da ke tafe da ni shine na ji abin da duk kake kullawa. Kulle-kullen da kake yi duk na ji ta. Kuma haka ɗin ba daidai ba ne. Ka tafka kuskure babba. Ka ɗauki ‘yarka, dukiyarka, ka miƙa ma wannan yaron da ba mu san asalinsa ba. Sa'an nan kuma Ka ɗauki ‘yarka ka bashi a matsayin shi zai aure ta. Gaskiya halin mutum sai Allah.
Haba yaya. Yaya, ban taɓa zaton za ka iya furta wannan kalamai a bakinka ba. Yaya, wannan yaron Sa'id har kai za ka furta ka ce Sa'id bai da asali? Haba yaya. Ai ni ko nake ganin Sa'id shi ko ke da asali a wurina. Saboda wannan yaron na bashi ɗabi'u kyawawa da kowane uba zai bawa ɗansa da ya haifa.
Ka dabka kuskure babba. Da ka tuntuɓe ni, da ka nemi shawara ta, da ko da Jamilu sai a haɗa su domin shi ma ɗanka ne, ɗanka ne, ko ba ka ba?
Haka ne, kamar yadda ka ce ɗana ɗa ne, ɗana ne sosai. Amma yaya, ina son gaya maka cewa bakin alkalami ya riga ya bushe. Dan gaskiya ba zan mai da hannun agogo baya ba.
Yanzu haka za ka ce min? Ina yayan naka shine za ka ce min haka? Ni? Alhaji Ali, ka dube ni ka ce min bakin alkalami? To, Allah ne ya karye.
Haba, yaya.
To bari in gaya ma. Ba ka kafi ni. Na barka lafiya.
Wai to me yake damun shi ne haka?
Ba wata matsala insha Allah. Hajiya, mun duba mun ga mun iya bakin ƙoƙarin mun tabbatar da babu komai. Sai dai iya matsalar da ke damunsa haurawan jini.
Hawan jini? Hawan jini ba kuka ce, hawan jini ka ce. Ni hana shi da hawan jini kuma to. Sai ka ci hawan jini ba.
Ki haƙuri. Insha Allah zai samu lafiya. Amma likita, babu wani abu kenan da za a iya yi, kawai sai dai mu zuba masa idanu?
Matsalar shi ne baya son damuwa. Mai haurawan jini baya son damuwa. So wannan shi ne za ku kiyaye. Idan kuka kiyaye wannan, so ba wani abu. Eh, za mu iya baki.
Yanzu to wannan maganin kawai shi kenan ya isa? Me ma maganin?
Kawai a siya wannan kawai shi insha
Ya wadatar?
Allah.
To, kuma hawan jinin fa?
Ba damuwa.
Ya zai sauka?
Ai, kamar yadda muke yi, mun yi iya bakin ƙoƙarin mu ga mun gyara abin da muke so mu gyara, ba matsala.
To, mun gode.
Ba komai.
To, mun gode likita, mun gode.
Ka likita, mun gode.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alheri. Mun gode sosai.
To ya sakamakon yake?
To, alhamdulillah, yanzu dai jikin da sauƙi. Sai dai kuma da ci Allah ya bashi lafiya.
Hajiya. Ga amana zan bar miki.
To, Allah ya bani wuyan ɗauka.
Don Allah, kada ki saki shaiɗan ya shiga zuciyarki.
Sa'id a ce zai auri Farisa.
Insha Allahu ma za a yi. Allah ya tashe ka kai ma insha Allah, kuma da ranka za a yi masauki insha Allah.
Abu na biyu da nake so kuma, daidai da rana ɗaya jiya, ba na so ki furta wata kalmar da yaron nan zai san cewa ba mu ne mahaifansa ba. Idan kin man haka, gaskiya kin man komai.
Insha Allah, in Allah ya so ya yarda.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Kamar yadda ciwo daga Allah yake, haka shi ma sauƙi daga Allah yake.
Lauya, dan Allah dan Annabi, kamar yadda ka saba, ga iyalaina da dukkan wayansu hakkoki na gidana kai kake kulawa da su ko bayan raina. Ka ci gaba da yadda ka tsaya.
In Allah yarda Alhaji, ba zan ƙasa gwiwa ba. Zan tabbatar da cewa na gudanar da aikina kamar yadda na saba. Kuma ina ma fatan samun lafiya, Alhaji. Sai. Ka shigo ne?
Barista. Sannu barista. Sannu. Umma, ya jikin Abu?
Ina so ka yi min abu guda.
To ba.
Don Allah. Da Farisa da mai ɗaki. Ka ɗauke su tamkar iyayen. Kada ka yi wasa da su. Ka ɗauke su su ne. Idan kai mini haka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sannu.
Nurse.
Ko za a kira nurse ne?
Ai shi.
Subhanallah. Ina nurse ɗin ta tafi ne?
Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Alhaji.
Nurse.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana zuwa. Kar ka rikici. Kar ka rikici.
Nurse. Jikin ne ɗan tashi.
Ya yake?
Na yi nadama. Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama.
Na yi nadama. Na yi nadama. Yau na shiga wannan kwanci, ba na iya cin abinci, an ba na yin bacci.
Abin da ban yi ba an mini kage, an jefa ni a mummunan yanayi. Na rasa gata, ba ni da mafita. Allah kai ne gata na